Na addini, sai ya zama wannan ɓangaren ma ba mu fiye kallon shi. Wannan akhlaq, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa bu'istu li utammima makarimil akhlaq, an turo ni dai in cika manya-manya ko kyawawan ɗabi'u. To dole ne mu kasance masu ɗabi'a kyakkyawa, kyakkyawan ɗabi'a. Wannan rukuni ne a wannan fuskan da na biyo na bayani, rukuni ne da dole sai mun samar da shi. Kaga mutum da aƙida lafiyayya, amma wurin mu'amala, wai wurin ɗabi'a, sai ka samu yana da iskati a nan. Dole ne mun faɗi dan mu ba ma'asumai ba ne, amma wani ɓangare ne da za mu kalle shi da kyau. A gurguje, wannan ɓangaren guda biyu suke, aka ce akhlaq da mu'amala, da mu'amala da akhlaq, su biyu ne, sai wa'yancan biyun sai zama guda huɗu. Wurin mu'amala, ya za mu yi mu'amala da wanda suke mukhalif? Ya za ka yi mu'amala da wanda ba mukhalif, wanda yake dan uwanka, bai saba maka ba cikin komai? Sai muna samun shidda da ghilza tsakankanin yan uwa da wasu fahimtoci daban-daban. To wannan gaba, na san gaban malamai nake, na san yaushe ana kallon wannan ɓangare daban, ana kallon shi yaushe cikin karatutuka, amma mu ƙara duba shi da kyau, shine yadda za mu mu'amalanci junanmu mu da yadda za mu mu'amalanci wanda ya duk da malam yau karatunsa akan haka yake, akan haka ake cikin sharhu sunna, ya za ka yi mu'amala da wanda ya saba maka ala hasbi mukhalafatihi da sauransu. Amma ya ku yan uwa, dole ne mu kasance da adab. In Allah ya azurta ka da manhaji, ba ya ce ka riga ka sha ba ne. Yanzu manhajin gashi ka gan shi, amma kai ɗin kana tare da shi? Wannan shine abin da za ka yi makanka isbat, ka tabbatar da wannan. Ba taron yuyuyu ake buƙata ba, ba so ake a yawa ba, a'a, mu ne ke son haka. Amma a wurin Allah in ya so yana da inda zai hukunta. Kankancin mu koyon mu baya cikin abin da zai ba komai ba ne a wurin Allah subhanahu wataala. Mu fahimci wannan. To idan mun fahimci wannan, sai ya zamo iyakacin abin da za mu yi shine mu yi ta roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya azurta mu mu rayu da wannan manhajin, mu haɗu da shi akai. Sannan wannan manhajin da muke ta jin manhaji manhaji, shi ke kunshe da wayannan abubuwan guda huɗu. Idan baka cika hudun ba, inda duka ke da tasgaro ko tawaya, to kana da tasgaro a cikin manhajinka. Innama dai wani ya fi wani muni. In ka samu matsala ne a cikin aƙida, shi kenan. Haka cikin ibada ana samun matsala, haka cikin akhlaq ana samun matsala, haka cikin mu'amala ana samun matsala. Amma yan uwa, mu yi ƙoƙari mu gyara alaka tsakaninmu da junanmu, ta zamo alaka ce irin alaka na wanda muka ce muna kwaikwayon su, shine musulmin farko na gaskiya da amana da mutunta juna. Ko ya kuke gani, musamman wurin saɓani in ya zo, musamman wurin saɓani, mu iya mu'amala ko mu kasance tare da malamanmu. Babban alama da zai sa ka tsira a wannan babi na mu'amala shine kasancewanka tare da jagora, malaminka. Mu ba masu ta'assubanci ba ne, amma dole ne ɗa sai ya tashi gaban baban shi, sannan a ce ya kwaikwayi tarbiyya. Wannan dole ne. Shi sa dole ne, duk da cewa da ake kowa ɗaya ne, wannan haka addini ya ce kowa ɗaya ne, kuma wannan aƙida ne mu ce kowa ɗaya ne, amma akwai wanda ya fara zuwa, ya fara shiga cikin ɗaki, ko da dukkaninku girman ku ɗaya, shekaran ku ɗaya, wanda ya fara shiga shi ya fara, wanda ya biyo za a ce yana bin na farko, sai a ce na biyu na bin na uku, na uku na bin na biyu, haka za a dinga ƙirga. Shi sai mun kalli malamai da darajar su na malamai, mun mutunta su, mun kuma kalli ƴan uwanmu duka da darajar su na ƴan uwantaka da mutunci. Sannan mu yi ta ƙoƙarin sanin cikin wannan ɓangaren na akhlaq da mu'amala, mu yi ta ƙoƙarin kiyaye saɓani da ke tsakaninmu, mu yi ta ƙoƙarin kiyaye shi, domin shi ma yana cikin inda Allah subhanahu ta'ala yake jarraba. Da ƙarshe yan uwa, da yake ba dogon bayani zai ba, ni dai nukata kawai nake so in tai mana ishara. Na san cikin karatu tunatarwa ne, abu ne duk kun sha karatu. Ni ma da na zo malam bai so ya ce in ce ba, ni Allah Allah nake yanzu in zauna ni ma in yi karatu, a ce yau da ni aka zauna aka yi sharhu sunna da muke saurare a can Ghana, kuma yan uwa da yawa suna sauraron karatun saboda ɗaukan da ake.
Amma ba dan in ce muku wani abu ba, sai dan wannan haƙƙi ne tsakanin mu da kuma nasiha mu. Ya ku yan uwa, jarabawan da Allah ke yi wa yan uwa a duniya a yanzu, wanda Allah ya azurta da wannan, kuma inda shaidan ya zo ya riƙe, tunda ya ga mun ce mun dage sai an gyara aƙida, sai ya ce to ya saka muna wajen, an fi ƙarfinsa. Allah ya ba mu ikon fin ƙarfin shaidan ana. Sai ya ce bari ya zo wurin ibada, sai ya kama wayansu a wurin sakaci da wasa wurin ibada. Sai ya zo, domin da ya kama ka wurin aƙida dama ba tare muke da kai ba. Shi yasa ga wayanda muke tare da su aƙidan manhajin daidai, sai wani saɓani cikin ibada muna tare har yanzu. Amma da ya taɓa ka wurin aƙida ya raba ka da mu, ya raba mu da kai. Amma dan ya taɓa ka wurin ibada, to sai dai in mun gani mu taimake ka da nasiha da gyara, mu kuma yi taimaka addu'a in ka mutu Allah ya maka rahama, ya ji kanka, ya yafe maka wannan kuskuren. Haka in ya taɓa ka wurin akhlaq, haka in ya samu nasara akan ka wurin mu'amala. To amma inda yanzu ya fi kamari, dama kun san cikin tadarruj na shaitan, in ya tashi kamar yadda Ibn Taymiyyah yake faɗi a cikin Alwiqaya, wai yana cikin sharri, yana cikin makha'ir shaitan, in ya so ya hana ka, in ya cikin tarkunansa yana son ya hana ka ka bauta ma Allah, idan ya ga baka ba za ka hannu ba, to bari ya saka ka yi yawa ya wuce yadda ake son kai. Ina ba ta fahimta ba dai kai nafila kake so ba, ya hana ka bacci da daddare, sai saka kai rinka yin raka 20 20, ka sa a sunna, tunda dai ba zai iya hana ka ba. To tunda dai dole shi wannan makiyin namu da Allah ya gaya mana mu riƙe shi maki sai ya zo. To yanzu inda nake ni nake son in tunatar da mu, kuma na ga yana yawa a kowace ƙasa, shine ta fuskan mu'amalan mu da juna da saɓani kankani kankani sai zama fitina babba. Shi yasa mu sani ko zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi an samu wannan. Zan buga mini misali na ƙarshe in sauka, shine abu ne mashahuri da Sayyidina Ali, wani yaƙi da Muawiya da wannan Khalid bin Walid ya jagoranta a Sham, kamar yadda Imam al-Baihaqi ya kawo hadisin da Imam ad-Darimi ya kawo cikin Musnad al-Jami, da dai turuq da hadisan suka zo har kisan ta kammala, wanda dai kisa ce dai ingantacciya, cewa kawai tura Sayyidina Ali da aka gama yaƙin sai aka ce Sayyidina Ali ya je ya raba, shi kwamandan ya aiko manzan Allah ya turo wanda zai raba ganima. Sai manzan Allah sallallahu ya tura Sayyidina Ali ya je ya raba ganima. Da aka je cikin ganima din sai aka raba, aka fidda khumsi na Allah da manzan Allah, wanda shine Sayyidina Ali zai zo da shi, sai ya ba da wancan kashi hudun na mayaka. To cikin wanda aka ba Allah da manzan Allah sallallahu don in muna ishara da inda Allah ke jarabta kowa, ya jarabta wanda yake gabaninmu, kuma tunda muka ce za mu yi koyi da su ma sai Allah ya jarabta. Sai aka raba da mata da komi koyangi. Da aka ba wa Sayyidina Ali sai ya duba wata daga cikin matan, sai ya ɗoka ya mallaka wa kanshi. Ya kwana garin, gari ya waye ya zo, kamar wanda wasu ruwayo suka kawo, sai ya fita yana wanka, alaman ya sadu da ɗaya daga cikinsu wa'anda aka bashi wa'annan matan. Na san kowa ke jin maganan ma sai ya ji daban, in ba wanda ya karanta mu'amalan ko ya ji shi ƙarshen kisa. Sayyidina Ali an raba, ya ɗauki goya guda kuma ya sadu da ita. Sahabbai suka yi masa inkarin wannan abu, suka ce sam, suka ga mai bai kyauta ba, ya za a raba ganima an ɗauki kumusin Allah da manzon Allah, sai ya ɗauki boya cikin kason manzon Allah ya yi amfani da ita. Suna gaba ta zamo sharaɗin da za ka yi wanda Allah ya ajiye mana ko aure ko boyanka, to wannan ba nashi ba ne, na manzon Allah ne. Don me shi zai ɗauka ya amfani ko ba auren ta ya ba? Fa ankaru alai, sai wannan ya zama khilafi tsakaninsu, suka yi rigima sosai, ran shi ya ɓaci. Shikenan ya koro wannan abin. Manzon Allah sallallahu ya je Umar, za a haɗu a Maka, wani sun ce aikin hajji ne na ƙarshe. Da ya je aka wuce, sai shi ya ce ma wa'anda za su rako shi, suka rako shi, sai ya ce to kar kowa ya hau saman wannan abin hawa. Shi yanzu yana da wani fiƙihu, yana son ya nuna musu fahimtar shi shine abin da annabi yake mallaka shi ya isa ya mallake shi ko bai ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, domin shi jinin annabtan ne, Wato jinin gidan manzan Allah ne, kuma yana damar ya ɗauki wani abin annabi ya ce na ɗauka. Shi ne fahimtar da ya hukunta cewa wancan abin nasa ne. To amma da suka ce bai isa ya taɓa ba, sai ya ce to shikenan, ya yarda yanzu kafin a je wurin manzan Allah sallallahu alaihi ya halala wannan matsala. To da aka zo sama hanya sai shi ma ya ce ba wanda zai taɓa abin hawa, kowa kar ya hawa, a kora a kafa. Ai shi da ya ɗauki ɗaya an mai inkari. To yanzu in ma aka hau dabban shi ma an yi laifi, tun da ba wanda zai amfani, to su ma ba za su amfani. Ga tafiya mai nisa daga can zuwa inda za a ci. Sai shi ma ya zama mushajara ta biyu, ga faɗan jiya yau ya ƙara ƙaruwa. To da aka zo a hikiman da suke yana cikin sunna, in an zo da tawaga kar a tafi tare, a raba biyu. Sai suka raba biyu, sai ya ammara wani amir a wancan tawagar na ɗaya, sai ya ce ku ku binan mu binan. Amirin ya da aka ammara, ana cikin tafiya da ya ga an daina tsinkan sai na Ali ce to lokacin da yake amir ya ce kar a, yanzu kuma ni ne shugaba, kowa ya hau. Sai duka suka hau. Ana tafiya sai hanya ta haɗa su, sai Sayyidina Ali ya ga mutane sama, an kalafa masa kenan. Shi ma ya ƙara zama wata. Aka zo dai aka samu manzon Allah sallallahu alaihi cikin hikima an samu manzon Allah a Maka mutane da yawa, kuma Allah ya cikin hikimansa waɗanda suke da wancan saɓanin galibinsu ansar ne, duk galibinsu ‘yan ansar ne, in ba shi Sayyidina Ali shine za a ce na cikin muhajiri. Shi yasa sai aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi sai shiru bai ce musu kala ba a Maka, saboda akwai mutane da yawa a wajen. In ya fito da matsalan wani zai yi fahimtar da wayancan suka yi, wani kuma ya ɗauki fahimtar Sayyidina Ali, zai ƙara farraka al'umma. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda dama shine hikima, shine sahibin hikima, sai ya shiru bai ce kala. Sai da aka gama abin da ake, aka zo wanda shine ake ce magadir kham, wani wuri da ake ce mashi yasa wayansu masu mummunan ɗabi'a ma suka ɗauki idul gadir, suka ɗauki kalaman da manzo Allah ya faɗi wurin a matsayin ma ya ɗauka Sayyidina Ali shine khalifan sa da sauransu. Da aka kawo wannan garin, an rabo Madina, an rabo Makka da su nisa. Sai da aka zo wurin, manzo Allah ya tabbatar da yan kowane gari ya koma garinsa, sauran waɗanda suke da matsalan sai ya ce kowa ya zo ya bayani. Da aka kawo garin, wannan ya ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. To daga ƙarshe da yake ba so nake mu je ƙarshen a gurguje magana shi ne yanda za mu yi mu'amala da saɓani tsakaninmu da tahalilinsa, da kuma shi ne babban jarabawan da za ta zo har ya sa wani ɗan uwa ma kaga ya koma gefe an rabu da shi ko wani abu da sauransu, cewa wannan ma yana cikin sunna da Allah ya saba gudanarwa a cikin bayinsa, jarabta su da saɓani, kuma da mai gaskiya cikinsu da wanda bai da gaskiya, dukkaninsu wanda ya dace kai a cikin matsalan da wanda bai dace ba, dukkaninsu kuma Allah ta'ala ya musu rahama, saboda sun riƙa babban makamin da shine abin da Allah yake kallo, shine wato tauhidi. Wannan sai manzon Allah su sallan ya saurari kukansu, sai ya ce musu shin sai ya wanke matsala, wanda har malamai sun ci bai ma nuna wane ne yake da matsalan a ciki, amma abin da bayanin ke nuna wannan bawa yadda Sayyidina Ali ya ɗauka, manzon Allah ya ce musu yana da damar ya amfani da shi, duk abin da yake nawa ne sai na bi. Wanda shine aka samu ruwayoyi da wanda suka inganta da wanda ba su inganta ba a wannan lafazin, har da yake cewa man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, wanda duk nake majibincinsa to Ali ma majibincinsa ne. To wannan ranar da ya faɗi wannan maganan da ya walwale, hikima na farko wayanda ya kamata su walwale matsala irin haka in ta faru shine manya. Mu mabiya ɗaliban ilimi namu ne mu shiru in irin wannan ya zo. Sannan na biyu mu kasance muna ihtiramin kowa ma, muna girmama kowa, muna mutunta kowa. Sannan sai musallama al'amarin ga wanda suke sun cancanta su yi wannan. Na so in yi magana da yawa ne, shi yasa kuga ban iya mu'amala, mala ya kamata ya bai iya mu'amalantar minti 3 ko 4 ba, kamar yadda irin mala Allah ya hore masa wannan isar da sako cikin minti 1 ko 3. To amma dai wabil qadri kifaya, abin da nake nufi a nan, an samu saɓani da yawa a cikin magabata, shine sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma sun mu'amalanci wannan sabanin cikin kyakkyawan mu'amala saboda jigon da Annabi ya dora su akai sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da ya hada su yafi abin da ya raba su, da kuma mu kiyaye irin waɗannan matsaloli na saɓani na fiqihu kada ya raba tsakaninmu.
Sannan kuma ma mu ci gaba da roƙon Allah.